Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A har kullum akan zo muku da bayanai dalla-dalla waɗanda kuka sani da wanda ma ba ku sani ba a ɓangarori daban-daban, musamman ilimin taurari, kuma ainihin bayani dangane da tafin hannu da kuke turowa. A yau malam zai ɗan yi mana tambihi kan ainihin burujin mizanu dangane da ainihin yanayin da ake ciki a yanzu. A masu burujin mizanu sai su yi ƙoƙarin kallon wannan bidiyo don jin ya al'amuran nasu zai kasance. Kana kuma malam yakan sanar akan cewa dukkanin wanda suka ba da aiki suka ji ba a yi musu ba, to za su yi ƙoƙarin bibiyar wannan lambobi don ainihin yi wa malam tuni akan abin da aka so a yi musu. A ba zan cika ku da surutu ba, za mu gangara ga malam mu ji yau da wanne karatu aka zo mana a ainihin burjin mizanu. Akaramakallahu, bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala ashrafil mursalin wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Alhamdulillah. Kamar yadda muka sani, kowace wata da kalan irin burjin da muke kawo karatunsa. To lokutan baya karatun ya haɗe mana waje ɗaya sakamakon samun wasu gyare-gyare. Alhamdulillahi, za mu dinga juyawa karatun Mizanu da Aƙrabu. To yau ya kamata a ce mun zo da ci gaban karatun Aƙrabu, amma sakamakon bashin karatu da ake bin mu shine muke so mu dinga jonawa da biyan bashi. Alhamdulillah, muna ƙara sanar da al'umma lallai a wannan lokacin a ƙara mai da hankali wajen addu'a da shiga rana burjin Aƙrabu, saboda za a iya fuskantar matsala ta rashin fahimta tsakanin mutane. Ɗan abu kaɗan sai ya jawo faɗa, ɗan abu kaɗan sai ya jawo faɗace-faɗace, ko kuma ɗan abu kaɗan sai a maka ya kumbura ya hassala ka, ka dinga maganganu har a samu rashin fahimta ko kuma rashin zaman lafiya. Sannan ma'aurata su ma a wannan lokacin su mai da hankali wajen haƙuri. Saboda wannan lokaci ne wanda yake idan ba a sa haƙuri ba za a dinga raba aure. Sannan kuma wannan lokaci ne wanda idan ba a dinga kulawa da irin gas kuka da wasu makamashi na haɗa wuta ba, za a dinga fuskantar gobara. Ko kuma masu motoci, duk wani abubuwa da kusan yana kawo mota ta kama da wuta, idan an yi sake da shi ku kiyaye. Wannan lokacin babu wuyan wuta ta tashi. Yawwa, ba wuyan an tada faɗace-faɗace wajen tafiya ma a sa addu'a saboda yanayin hatsarurruka. Sannan kuma insha Allahu za mu zo da addu'o'in da za a dinga yi game da shi matsalolin da za a dinga fuskanta. Da niyyar Allah ya kawo sauƙi. Ba komai yasa muke faɗa ba, sabida idan an faɗa ɗin za a tara abin da addu'a. Shine dalili. Kuma muna ƙara sanar da mutane cewa wannan sabulun na wankin taurari mun haɗa shi, an haɗa sabo. Allah da masu buƙata, duk wanda ya amfani da shi yana wanke taurari, yana buɗe harkokin kasuwa, yana maganin kambun baka da tsafi da maita, tsautsayin hanya da na abin hawa, yana kawo buɗin kasuwa da ɗaukaka da yawan kwastomomi, yana maganin rariyan hannu, yana dai ayyuka da yawa. Shi wannan sabulu na wankin taurari lallai yana da mahimmanci a yi amfani da shi. Sannan akwai zobe shi ma na burji da na Ismul Azam da na Kadimi, su ma dukka na ɗaukakan ne. Da kuma ayyukan masu son su yi aure babu kuɗin aure, akwai ayyuka na buɗin da Allah zai buɗa maka samu kuɗin auren. Sannan kuma da abin da ya danganci masu su auratar ɗin babu kuɗin aurarwa. Da mata masu fuskantar matsalar zama a gidan miji, shi ma akwai wannan ayyuka taimako da muke ba da, insha Allahu za a samu daidaito. Sannan kuma da ma mazaje wanda su ma ba a samun daɗin zama, shi ma Allah ya yarda akwai taimako da ake badawa. Sannan kuma da masu matsalar sanyin mara Maza masu rashin samun kuzari yayin tarawa da iyali, duka akwai magunguna kala-kala dai. Duk matsalar da ka zo da ita, in ta bature ce ma za mu gaya maka je asibiti, in namu ce za mu ce ka zo, insha Allahu za a maka scanning da taurari.
Na'am.
Da masu matsalan ciwon ido da dai cututtuka da dama da insha Allahu. To a gurguje, su masu wannan burji na mizanu burjai ne masu albarka.
Na'am.
Kuma duk abin da za su yi suna yin sa cikin tsari, ma'ana duk abin da za su yi shi sukan yi shi ne bisa ƙa'ida. Su sun fi son komai a ce sun yi shi ne a ƙa'idance. A ƙa'idarsu ko albashi suke da shi, to suna lissafe da abin da za a ci a sha.
Na'am.
Su komai nasu cikin lissafi suke yi, ba sa abu kara zube. Kuma mutane ne wanda yake Allah ya ba su nasibi ɓangaren aikin law da koyarwa da duk abin da ya danganci ilmantarwa da aiki na law, dukka Allah ya ba su, da aikin banki da waƙa, kiɗa.
Na'am.
Dukka sana'o'insu ne. Sannan kuma wannan burji shi ne burji na bakwai a cikin jerin burjai.
Na'am.
Daga 1 zuwa 7 kenan, daga 1 zuwa 12, to shine na bakwai. Shine kuma mataki na biyu a cikin hawa'ai kenan, daga Jauza a sai shi.
Na'am.
Sai kuma Dalu.
Na'am.
Tauraronsa shine Zaharata. Babban ranar sa'arsa ita ce Juma'a.
Na'am.
Babban ranar sa'ar wannan tauraro ita ce ranar Juma'a. Sannan kuma a lokacin sa'arsa ƙarfe 6 na safe ko na dare. Irin wannan lokutan shine lokutan sa'arsa, duk abin da zai yi ya yawaita addu'a irin wannan lokutan, yana da mustajaba a wannan lokacin.
Na'am. Na'am.
Sannan mutum ne wanda yake da shiga rai sosai. Mai burjin mizani duk abin da zai yi na harkokin mutane ko tsakaninsa da ko a ce yaron gida ko uban gida ko dai duk wani abu da za a yi da shi, za ka ga yana shiga rai.
Na'am.
Ana ba su yadda yanda ya kamata.
Na'am.
Sannan mutane ne wanda suke Allah ya hore musu wato kyan sura.
Na'am.
Da yawancinsu za ka samu ba ka samun munana a cikinsu. Ba kasafai za ka samu mizanin mummuna ba.
Na'am.
Yawancinsu mazansu da matansu yawancinsu za ka ga kyawawa ne. Sannan kuma akwai wanda sukan kasance akwai masu farin fata, akwai wankan tarwaɗa, akwai masu baƙin fata, akwai masu jan fata.
Na'am.
Sannan kuma suna da kaifin hankali, suna da basira.
Na'am.
Sannan idan aka taɓo su wajen jiji da kai su ma sun iya.
Na'am.
Sannan kuma ko da mace za ta musu kauɗi za su iya rabuwa da ita su canza wata.
Subhanallah.
Su ba sa jure abun nan ga mace, yanzun nan za su iya watsi da ita su canza wata kawai. Kamar mun irin matan nan masu ɓata lokaci.
Na'am.
Sannan kuma suna da kyakkyawar sura, suna da madaidaicin tsayi, wasu kuma za ka same su dogaye, wasu za ka same su tsaka-tsaki. Su dai komai nasu idan dogaye ne za ka same su zira'in su tsayi ɗaya ne, hannunsu dogo ya tafi iri ɗaya, ƙafansu iri ɗaya.
Na'am.
Idan kuma gajeru ne ko kuma tsaka-tsakai za ka same su haka, surarsu a daidaice yake.
Na'am.
Sannan ƙasashen da za su ɗaukaka da su akwai irin su China. China suna samun ɗaukaka da harkoki a China da sauran ƙasashe da dama dai da za mu kawo su a cikin karatun, a mun kawo su ma a karatun gaba kai.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma yana da wato suna da kyakkyawan fuska, suna da tabo a fuska ko wata alama a ƙwayar ido.
Na'am.
Ko kuma a wata dai alama, suna dai da wani alama a jikinsu ko a idonsu ko a jikinsu. Sannan kuma idan yana yaro yana rashin lafiya sosai har sai an yi tunanin ba zai rayu ba.
Na'am.
Amma daga baya sai kaga komai ya daidaita ya samu lafiya.
Allahu akbar.
Sannan mutum mizani mutum ne mai son ganin lamura sun daidaita.
Na'am.
Shi duk abin da za a yi a ce komai ko wasu ne su samu saɓani, In dai an samu mai burjin mizanu, mace ko namiji, za ka ga sun je sun daidaita abu. Eh, su ya za a yi komai ya daidaita. Sannan su kuma matan mizanu, ko da sun gaya maka cewa kai kaɗai suke so, to zai wahala in gaskiya suke yi.
Subhanallah.
Eh, za a nuna maka kaman kai kaɗai a damu da kai, amma kuma ana nan ana kula wani.
To fa. Subhanallah.
Eh, to su ana suna da, sannan kuma mutum ne wanda suke su ma a wani ɓangare suna da wuyan sha'ani.
Na'am.
Eh, lamaruka da dama, tunda mizanin kala uku ne.
Na'am.
Yawwa, a cikinsu akwai wanda za su iya zama da kai suna son ka, amma kuma sam bai gama kai so ba. Za su iya munafuntanka a cikinsu. Sannan kuma mutum ne wanda mafi yawancinsu mutane ne wanda suke babu ruwansu, wato wani lokacin za ka ga su kansu suna tausaya ma kansu akan halin da suka shiga, ko kuma ka ga suna tausaya ma wani.
Allah sarki. Na'am.
Eh, mutum ne wanda suke da tausayawa a rayuwa.
Na'am.
Eh, su duk abin da za su yi mutane ne masu tausayi. Eh, suna da tausayi.
Na'am.
Eh, sannan kuma mutane ne masu ƙwaƙwalwa.
Subhanallah.
Eh, sannan kuma mutane ne wato suna da son, su ma akwai son kansu a wasu ɓangarori.
Eh. Allah sarki.
Lallai kam akwai ɓangarorin da su ma suna da son kansu.
Na'am.
Eh, wasu kuma malaman sun ce a mafi yawancin mizanu ba sa tausayin mutane sama da yadda suke tausayin kansu.
Na'am. Ikon Allah.
Eh, to amma wani lokacin ita ɗabi'a,
Na'am.
abin da ya sa wani lokacin ɗabi'an burji ba kowa ba ne idan ya sami yanayin tarbiyyar iyaye yake tafiya da ɗabi'an burjinsa 100%.
Na'am.
Saboda wani yanayin tarbiyyar iyayensa yakan sa Yawwa, misali in mahaifinsa mai ɗabi'a kaza ne ko mahaifiya, wanda kuma ya samu tasirantuwa da zama da wannan iyayen nasa, to ɗabi'a na iya canzawa.
Canja. Na'am.
Ko da bata canzu duka ba, za ka ga an samu
wani kaso daga cikin wannan abu.
wani kaso daga cikin ɗabi'an, za ka ga cewa ba bai ɗauki usulin ɗabi'an burjinsa gabaki ɗaya ba.
Na'am.
Sakamakon tarbiyya da yaka samu.
Na'am.
Eh, sannan kuma mutane ne wanda suke da wato suke da duk abin da zai yanke hukunci a kansa sai ya tabbatar da abu.
Na'am.
Eh, mutane ne wato duk abin da za su yi sai sun daidaita, sun tabbatar da wannan abu za su yi.
Na'am.
Kaman ko zargi ake akan wani, to za su yi ta bibiya su ga cewa gaskiya ne wannan abu.
Har sai sun gano gaskiyar lamarin.
Yawwa, sannan za su zantar da hukunci. Shi yasa ma a fi so su zamo a cikin, su zamo su koyi aiki, ai su zama barista ko alƙali.
Na'am.
Eh, saboda mutane ne wanda idan sun yi wannan aikin ana samun yadda ake so wajen daidaita jama'a. Sannan kuma yawanci idan sun zamo alƙalai ko kuma wasu masu jagorancin mutane, kamar a ce malamai, inda shi ma idan mizani ya zama malami, gaskiya yana shahara a malinta.
Na'am. Na'am.
Eh, ko wani jagoranci. Idan kuma ya zama alƙali yana yin adalci.
Na'am.
Eh, mutane ne wanda idan fage na adalci ya zo sukan yi adalci.
Na'am.
In dai fage na adalci ya zo sukan yi adalci.
Na'am.
Eh, mutane ne kuma wanda suke son zama da abokai. Eh, sannan kuma mutane ne wanda kuma suke son zama da mutane.
Na'am.
Eh, suna son mutane dai ma'ana. Eh, sannan kuma mutane ne masu son aiki tare da wasu. Duk abin da za su yi sukan so a ce wasu ma na cikin abun.
Na'am.
Eh, ana damawa da su. Eh, to kaga wannan yana nuna cewa ko dama suka samu za su iya janyo wasu su ma su amfana.
Za su nemi al'umma, gaskiya ne, gaskiya ne.
Eh, sannan kuma mutane ne masu kyakkyawan zuciya ta nan sosai.
Na'am.
Eh, sukan janyo abokai da masoya a zo a ci arziki idan wani ci gaba ya samu.
Na'am.
Eh, suna da wannan.
Na'am.
Ko irin 'yan uwa da sauransu. Sannan kuma suna da matuƙar son aiki wanda za a haɗa shi da wani.
Na'am.
Wanda za a ce wannan aiki ne aka ba su su je su yi tare da wani.
Na'am.
Shi ma suna buƙatar wannan. Mutane ne masu son alaƙa da mutane.
Na'am.
In dai za a ce wannan alaƙa ce za a yi na mutane da yawa ko a yi a haɗaka, wannan abun yana burge su.
Na'am.
Shi yasa babu abun da in dai haɗin kai yake yiwuwa ana so a je a kawo wani sulhu a waje ko a je a sulhunta, to a tura masu wannan burji.
Na'am. Na'am, komai zai zama Na'am.
Yau ba sai an sha wahala ba. Yauwa, sannan kuma mutane ko kaɗan ba sa son zama irin wai a ce wai zaman kaɗaici. Sun fi so su ce suna zama cikin 'yan uwa da abokan arziki.
Na'am.
Kuma ba sa son wato yawan zama.
Na'am.
In dai aka samu wajen yawo suna da son yawo su.
Na'am.
Kuma mutane ne masu himma.
Subhanallah.
Ko harkan ilimi ne za a yi, in dai ba wata damuwa ce take damunsu ba, to suna da matuƙar himma.
Na'am.
Insha Allahu. Wato suna da sauran aure.
Na'am.
Ba tare da tunanin wata in dai sun samu dama.
Na'am.
Allah ya ba su dama, to ba sa daɗewa suke aure.
Na'am.
Masu wannan burji. In ka ga ba su yi aure da wuri ba, to gaskiya dama ce bata samu musu ba.
Na'am.
Yawwa. Sannan kuma suna da tunani, duk abin da za su yi shi sai sun tsaya sun yi tunani mai kyau sannan su zantar da wani abu.
Na'am.
Ka san akwai wanda zai fara yin abu ba tare da ya tunani ba kawai katsam.
Ƙwarai kuwa.
To su idan za su faɗa abu sai sun yi lissafi, sun yi nazari a kai.
Na'am.
Su ga meye makoman wannan abu.
Gaskiya ne.
Mutane ne masu matuƙar aminci da salama. Mutane ne ma'ana ana iya ba su aminta.
Na'am.
Mutane ne masu aminci da salama. Wanda hakan yakan sa wato da yawa suna iya ba wasu aminta.
Na'am.
Ana iya ba su aminta a ji daɗi, sannan kuma suna saurin ba mutane aminta.
Na'am.
To su kuma ta wajen ba da amintan ne wasu kuma sukan kawo musu Yawwa, sukan kawo musu sukan ha'ince su a nan wajen.
Ha'inci. Na'am.
Yasa su masu wannan burji ba kowa a fi so su fiya, sukan ba da aminci ɗin, amma kuma yana da kyau idan sun ba da su dinga taka tsantsan a kai.
Na'am.
Su mizanin mutane ne wanda suke suna son su zauna da wanda suke ƙaunar su kuma suke ba su aminta. Sannan kuma mutane ne wanda ake buƙatar su dinga planning saboda matsalar lalacewan abin hannu.
Na'am.
Matuƙar ba sa planning za su dinga neman abin da suke samu suna rasawa.
Na'am.
Yawwa. Mafi yawancinsa suna samun rashin daidaituwan ko a ce rashin tabbatuwa, rashin mai da hankali akan abin da ya dace su mai da hankali.
Na'am.
Mafi yawancin suna fuskantar wannan.
Gaskiya ne.
Yawwa, to dai shawara a nan planning, duk abin da za su yi su dinga planning saboda suna da tsari.
Na'am.
Idan mutum yana da tsari kuma ya haɗu da planning, kaga akwai ci gaba a ciki.
Ƙwarai kuwa, za a samu nutsuwa.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Wannan dai shine a taƙaice. Sai a saurare mu, akwai karatu na gaba da za mu zo da shi game da masu mizani.
Na'am.
Ina ga dai da karatuka dai a hankali za mu kammala su insha Allah.
Na'am. Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, akramakallahu, a ɓangaren masu tambaya akwai yau mai tambaya yana tambaya ne akan a wane irin mataye ne wanda mai suna Mustapha idan ya aure su zai ɗaukaka.
To, alhamdulillahi, mai suna Mustapha zai iya auren Sa'adiyya ko Halimatu.
Na'am. Na'am.
Wacce ake kiranta da Halima. Duk Mustapha in ya samu Halimatu ko Sa'adiyya, dukkan auren akwai ɗaukaka.
Na'am. Na'am.
Idan da Halimatu ake kiranta akwai ɗaukaka, in ma da Sa'adiyya ne akwai ɗaukaka. Idan kuma da Halimatu Sa'adiyya ake kiranta duk akwai ɗaukaka.
Na'am.
Saboda wata zaka ga kowa da Halima yake kiranta, idan ka haɗa sunanta da naka sai ka ga babu alkhairi.
Na'am.
Wata da Sa'adiyya ne zai zama da alkhairi.
Na'am.
To shi Mustapha ya samu baiwa a wannan mata biyun nan.
Da suna biyun nan, saboda wani lokacin zaka ga an fi kiran mace da suna. Kuma ana aiki da mashahurin suna ne.
Na'am.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Alhamdulillahi, a gurguje masu burjin Himlu lokacin ranar sa'an su ita ce Talata, time ɗin an san addu'an su 9:09 na safe ko na dare.
Na'am.
Sauru kuma ranar sa'an su Juma'a, a lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 6 na safe ko na dare. Jauza'a kuma ranar sa'an su ranar Laraba, lokacin karɓuwan addu'an su ita ce ƙarfe 5:55 na safe ko na dare. A Sultanu ranar Litinin ne ranar sa'an su, lokacin karɓan addu'an su ƙarfe 2:22 na safe ko na dare. Asadu ranar sa'an su ranar Lahadi, lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 1:11 na safe ko na dare. A Sumbula ranar sa'an sa ita ce Laraba, a lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 5:55 na safe ko na dare. Mizanu ranar sa'an su ita ce Juma'a, a lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 6 na safe ko na dare. A Ƙarabu ranar sa'an su shine Talata, lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 9:09 na safe ko na dare. A su kuma Ƙausu ranar sa'an su ita ce Alhamis, lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 3 na safe ko na dare. Ƙarfe 3:03.
Na'am.
Jadayu ranar sa'an su ita ce Asabar, lokacin karɓuwan addu'an su wato ita ce ƙarfe 8:08 na safe ko na dare. Dalwu ranar sa'an su ita ce Asabar, lokacin karɓuwan addu'an su ita ma 8 na safe ko na dare da minti 8. Hutu ranar sa'an su shine Alhamis, lokacin karɓuwan addu'an su ƙarfe 3:03 na safe ko na dare.
Na'am.
Ma'ana duk burjin da suke da tauraro ɗaya, to lokacin karɓuwan addu'an su iri ɗaya ne.
Na'am.
Kamar Himlu da Aƙarabu, Sauro da Mizanu, Hutu da Ƙausu, irin su Dalwu da Jadayu, irin su gasu nan dai.
Na'am.
Eh, insha Allah.
Alhamdulillah. Allah ya sa mu dace.
Amin.
To a karma kalla ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To alhamdulillah, wannan dai akwai yanayin samun sukuni da walwala. A taƙaice dai wannan harkokinsa ba sa tafiya, sun tsaya cik. Ba sa gaba ba sa baya.
Na'am.
Kuma insha Allahu za su warware, ga zuwan ciki zai zo masa da walwala da kuma buɗewan harkoki. Sai dai har yanzu ya rasa gane dalilin da ya sa kuɗi ke lalace masa a hannu.
Na'am.
Yana da kyau dai ya nemi auren da ya dace ya yi da kuma kalan sana'an da ta dace a haɗa da ita.
Na'am.
Yawwa, a nan dai dole a bibiya, ya bibiye mu masa bincike mai dogon bincike, a gaya masa dalilan da yake kawo matsalar lalacewar harkoki.
Na'am.
Na akwai kes na hukuma da zai taso. Wannan shi ne a taƙaice. Allah ya sa mu dace.
Amin amin. To alhamdulillah, duka duka masu kallon mu a nan shirin ya zo ƙarshe. Sai ku bibiyo mu a wannan tasha tamu mai albarka don ganin yadda wasu sababbin shirye-shirye za su riƙa zuwa muku. A ku yi amfani da wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku don yi wa malam magana ko ku kira shi kai tsaye don bayyana masa al'amuran da suke damun ku. Musamman waɗanda suke da ainihin su ji ya ƙaddararsu take, za su iya tura tafin hannunsu, ko kuma za ku iya magana dangane da irin cututtukan da suke damun ku, musamman cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma mutum yana luwaɗi yana so ya daina ya gaza dainawa, to ya malam magana, in Allah ya yarda za a samu waraka. A Abubakar Hussein Aramma nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.